Amurka ta buɗe wani sabon babin takaddama da kotun ƙasa da ƙasa ICC. Isra'ila na kan hanyar zartar da shirinta na ƙwace iko da zirin Gaza. Gwamnatin Cote d'Ivoire na zargin 'yan hamayya da yunkurin tada zaune tsaye. Faransa ta nuna rashin jin daɗinta kan matakin ƙaƙaba wasu alƙalan kotun ƙasa da ƙasa da ke hukunta manyan laifuka ICC takunkumi da Amurka ta sanar. Ma'aikatar harkokin wajen Faransar ta ce ta damu matuƙa da jin matakin na Amurka kan alƙalai guda huɗu, wanda ta ce matakin ya yi hannun riga da manufofi na daidaito da kuma adalcin kotun. A nata ɓangare ita ma dai kotun ta ICC ta fitar da wata sanarwa ɗazu-ɗazun nan tana mai cewa takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa alƙalanta ba komai ba ne face wani hari kai tsaye gare ta. Da sanyin ko da la'asariyar wannan Larabar ce dai babban sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da matakin Amurka na lafta takunkumi kan alƙalai guda huɗu, ciki har da ɗan Kanada da ɗan Fiji ɗaya da kuma 'yar ƙasar Senegal guda, bisa hujjar rawar da suka taka na bawa kotun zarafin bincike kan da ma kama Amurkawa da Isra'ilawa ba tare da hurumin ƙasashen biyu ba. Duk da ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke fafatawa da Hamas, ma'aikatar tsaron Isra'ila ta amince da dawo da sojojinta 60,000 da ke cikin shirin ko ta kwana a fagen daga da nufin zartar da shirinta na karɓe iko da zirin Gaza. Taron majalisar tsaron ƙasar da Firaminista Benjamin Netanyahu ke jagoranta ya amince a farkon wannan watan da tabbatar da manufarsa na ƙwace iko da zirin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas, a wani mataki na kakkaɓe duk wata barazanar da Isra'ila take fuskanta daga ƙungiyar, hakan da kuɓutar da Isra'ilawan da ake garkuwa da su. Masu aiko da rahotanni sun ce tuni ma dai wasu daga cikin al'ummar Gaza suka fara tserewa daga yankin domin tsira da rai, bayan da Isra'ila ta ƙara tsananta barin wutar da take yi a zirin Gaza, musamman ma arewaci a unguwannin Zaitun da kuma Sabra. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Effie Defrin ya ce aikin da suke a yanzu so mataɓin ne kawai a gabanin fara shirinta gadan-gadan. Kana kuma burin su shine na dawo da mutanen da ake garkuwa da su a gida. Wannan Litinin ma dai ƙungiyar Hamas ta sanar da amincewa da daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 60 da Isra'ila, wacce ta ƙunshi musanyar fursunoni a tsakaninsu. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Amurka da Masar da Saudiya da Qatar sun nuna tsananin damuwa game da halin tagayyara da al'ummar Sudan suka fada a ciki. Ƙasashen sun ce yaƙin basasar Sudan da ya ɗauki wani sabon salo a baya-bayan nan na ƙara dagula ayyukan jinƙai, inda matakin ya ƙara ƙazancewa, tare da kira ga ɓangarorin da ke fafatawa da juna da su lura da kare haƙƙin ɗan adam. Wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar har da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci ɓangarorin biyu da ke ba ta kashi da samar da kafa ta shigar da kayayyakin jinƙai ga mabukata kamar yadda dokoki suka wajabta musu. Jam'iyyun da ke kan karagar mulki a ƙasar Cote d'Ivoire sun zarge takwaransu na adawa da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye, duba da kalaman baya-bayan nan daga guda daga cikin jagoran 'yan adawa suka yi. Masu aiko da rahotanni sun ruwaito tsohon shugaban ƙasar kuma babban abokin hamayyar shugaba mai ci yanzu Alassane Ouattara da ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a wa'adi na huɗu, wato Laurent Gbagbo, da cewar ya fito ya nuna adawa da matakin neman ƙarin wa'adin, da yake cewa a yi duk mai yiwuwa domin hana wannan sabon wa'adi na Ouattara. Nan da watanni 2 masu zuwa ne dai ake sa ran gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki a ƙasar ta Cote d'Ivoire, zaɓen da tuni aka hana 'yan hamayya da dama tsayawa takara. Hukumomi a jamhuriyar Benin sun tabbatar da tsamo ƙarin gawakin fasinjan nan da ke cikin motar da ta yi haɗari a tsakiyar kogin Ouémé na arewacin Benin, inda yanzu adadin waɗanda suka mutum da aka gano ba sa da numfashi ya haura 37. Motar da ya ƙirar bas mallakar wani kamfani na STM na kan hanyar ta ne na zuwa garin Malanville na arewacin Mali, wato na arewacin Benin mai iyaka da Nijar, daga birnin Lome na ƙasar Togo, a inda ta ƙwace wa direbanta kuma ta fada a kogi a tsakaliyar dare tana ɗauke da fasinjoji 52. Galibin waɗanda suka mutu a motar 'yan Nijar ne, amma kuma akwai 'yan Benin da 'yan ƙasashen ƙetare, a cewar Abdulaziz Biyo Jibrila, wani kusa a gwamnatin ta jamhuriyar Benin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Salo Gareka.
To an gaida ka Abdullahi Mamman Ahmadu da labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce 'yan tawayen M23 sun aikata munanan laifuka kan fararen hula. Sannan ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Jamus Jonathan Tah ya bayyana abin da yake ganin shine makomarsa a wasan ƙwallon ƙafa. Akwai kuma shirye-shiryen taɓa lashe da kuma mutum da duniyarsa. Amma dai bari mu yaye kallabin shirin daga Gabas ta Tsakiya. Kwana guda bayan da ƙungiyar Hamas ta sanar da amincewa da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da sakin waɗanda take garkuwa da su, Isra'ila kuwa ta mayar da nata martani ne inda ta yi shelar fara aiwatar da shirin mamaye zirin Gazan. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya da ma wasu ƙasashen duniya ke gargaɗin ƙararin caɓewar al'amura a zirin. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Mahmud Yaya Azare daga Alƙahira.
Kamar da yadda ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ke faɗawa dandazon sojojin Isra'ila da yake ziyarta a barikin sojin Eshkosh da ke birnin Haifa. Har yanzu tsugune bata karewa dakarun sojin na Isra'ila da ke yaƙi da abin da ya siffanta da baƙin ta'addancin ƙungiyar Hamas ba.
לפגוע ולהחליש את אחיזתנו.
Ya ce za ku sake shiga sabon babi na sadaukar da kai don kare al'ummarku daga baƙin ta'addanci. Na ba da umarnin kintsa runduna ta baradan sojojinmu su 60,000. Aikin da ke gabanku ja ne da ke buƙatar sadaukar da rai. Muna buƙatar nan da 'yan kwanaki ilahirin zirin Gaza ya kasance a tafin hannunku. Kana dukkanin waɗanda 'yan ta'addan Hamas ke garkuwa da su su zamto 'yantattu.
את המדינה היהודית ישראלית בשטח.
Ministan da ya ƙara da sanar da shirin Isra'ila na samar da tudun na tsira a cikin ƙwaryar zirin ta Gaza, wanda a yanzu haka zaratan mayaƙan Falasɗinawa masu ɗauke da makamai ke ci gaba da jan daga a cikinsa don abin da ya kira ba wa fararen hula kariya. Kafin hakan da ya Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, bayan da ya samu lamani daga Majalisar Dokokin Isra'ila Knesset na mame ilahirin zirin Gaza, ya ce
תשובה מוחצת לארגוני הטרור שמנסים
ƙwace iko da zirin na Gaza da mamaye ta ya zama wani babban jigo na kasantuwa da ma ɗorewar tsaron Isra'ila. Lugudan wutar da Isra'ilan ta kwashe watanni 22 tana yi kan zirin na Gaza dai, wanda ya kai ga halaka fiye da mutane 62,000 da tilastawa mazauna zirin na Gaza kimanin miliyan 1.300 tserewa zuwa kudancin zirin, na ɗaya daga cikin ayyukan da Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke siffantawa daga cikin manyan laifukan yaƙi. Tuni dai ƙungiyar Hamas ta yi tofin alatsi ne ga sabon shirin mamaye zirin na Gaza da Isra'ilan ke yi, tana mai jaddada aniyarta ta ci gaba da yin fito na fito da waɗanda ta siffanta da mashaya jini, kamar yadda shugaban ƙungiyar a ƙetare Usama Hamdan ke faɗi.
بالنسبة للفلسطينيين لا تشكل.
Ya ce a wurinmu mu 'yan gwagwarmaya, fatattakar 'yan mamaya daga wurarenmu da suka mamaye da dawo da waɗanda ta kora shine babban muradinmu, wanda muka lashe takobin ganin ya tabbata ko ana muzuru ana shaho. Za mu ci gaba da fafatawa har sai mun yi nasara ko mun yi shahada. Wannan mungun tanadin na korar 'yan Gaza da tsugunar da su a ƙasashe makwabta tsohon yunkuri ne da kakanin shi kansa Benjamin Netanyahu suka kasa cimmar tun fiye da shekaru 50 ɗin da suka gabata. A nata ɓangaren, ƙasar Masar da ke makwabtaka da zirin na Gaza ta sanar da shirin jibge dakarun sojinta hasu 40,000 a iyakarta da Gaza a birnin Sinai don kan da garkin abin da ta ce zai iya kaiwa ya komo. A watan da ya gabata ne dai aka je shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi na siffanta yunkurin Isra'ila na korar Falasɗinawan Gaza zuwa cikin ƙasarsa da wani jallayin da ƙetara shi zai iya zama silan kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar tasa ta Masar ta cimma da Isra'ila tun shekarar 1975 bayan yaƙin kare jini biri jini da ƙasashen biyu suka gwabza.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To domin jin yadda masana diplomasiya ke kallon matakin da Isra'ila ta ɗauka na mamaye Gaza, daga nan Bon na tattauna da Farfesa Yahuza Suleiman Imam, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya.
Kamar da yadda ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ke faɗawa dandazon sojojin Isra'ila da yake ziyarta a barikin sojin Eshkosh da ke birnin Haifa.
Wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka hakika kusan ce kundin bala ne, wanda kuma za mu iya cewa ba zai haifar da ɗa mai idanu ba na batun mamayan yankin zirin Gaza a halin da ake ciki a halin yanzu. Shekaru 2 da ɗoriya ana ta yaƙi tsakanin Isra'ila na kai hare-hare a zirin Gaza, har ya zuwa yanzu ta kasa kwato mutanen ta ko sojojinta waɗanda suke hannun Hamas a ƙarƙashin ƙasa wanda ke nan yankin zirin Gaza, wanda ƙasan baki ɗaya bai samu fita ta karya ba, duk da makamai da kuma abubuwa take shi na technology ta kasa gano inda suke balle ta kwato su. To shiga kuma a halin yanzu ce ta shiga ta mamaye zirin Gaza a halin yanzu, wanda mutane ke kallon cewa wani irin mamaya za ta yi, za ta kori al'ummar zirin Gaza ne koma Masar ko su koma Jordan, ko za ta zo ne ta zuba sojojin da ya zama suke mulki da yankin zirin Gaza din. In koran al'ummar Masar Gaza za ta yi ta koma ina?
Farfesa, ka yi maganar cewa ba ta samu damar kwato ko da ɗaya daga cikin 'ya'yanta da Hamas ke riƙe da su ba. Shin kana ga wannan yunkuri da ta yi na mamaye zirin gaba ɗaya zai iya sawa ta ceto waɗannan mutanen nata daga hannun Hamas?
Ai zai wahala a halin yanzu, tun da dai yanzu kullum a ce mutanen da suke gurin hari ne su tashi su koma guri kaza, za ta yi mamaya a guri kaza, su tashi su koma, ta gama binciken ta kasa ganowa. Mutane guri kaza koma guri kaza, ba inda ƙasa, ba inda Isra'ila ba ta kori al'umman da suke gurin ba, sun koma tanti da hima inda suke gudun hijira, amma ta kasa ganowa a halin yanzu. Ƙarƙashin ƙasa, underground da ke kan yankin zirin Gaza yana da wani irin tsari wanda ke yana da wahalan gano shi in dai ba waɗanda suke da wannan tsare-tsare ɗin ba. Ko ta shiga ta mamaye, in dai ba korin al'umma za ta yi baki ɗaya to ruguza ƙarƙashin ƙasa ba, zai wuya. Kuma wannan kuma shi ma wani ƙalubale ne, inda za ta iya kai hari a gurin da yake akwai al'umma a ciki, akwai mutanen a ciki wanda kuma za ta iya kaiwa da rasa rayukansu.
Na'am, mu dubi su al'ummar Gaza. Gashi matsalar yunwa ta yi tsanani, gashi ana fama da sauran wahalhalu haka sakamakon wannan yaƙin. Ta ya yunkurin nan nata zai iya ƙara ta'azzarar da al'amura, musamman na jinƙai?
Hakika wani wahala da ɗan adam zai iya samu a doron ƙasa, al'ummar yankin zirin Gaza suna cikin shi a halin yanzu. Abinci, ruwan sha, wurin kwanciya, komai ya gagara al'ummar nan baki ɗayansu. A halin yanzu idan ke wannan yunkuri a halin yanzu, kusan ce dai kawai ta hallaka al'ummar yankin zirin Gaza baki ɗayansu, wanda kuma ban tsammanin duniya za su sa ido su zura da ga cewa al'ummar nan sun hallaka baki ɗaya.
To daga ɓangaren ta ita kuwa Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 60 ɗin nan da aka gabatar mata. Shin ya kake kallon wannan amincewar da kuma hali da ake ciki a Gaza?
Wannan ƙoƙarin da ƙasar Masar da ƙasar suka yi na jawo hankalin Hamas ta amince da wannan yunkuri wani abu ne mai matuƙar mahimmanci, wanda kuma zai sassauta ma al'ummar yankin zirin Gaza wahalan da suke ciki a halin yanzu, kuma zai iya ba da ƙofa ta ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar baki ɗayan shi. Amma kuma abin takaici shi ne wannan abin da ƙudurin da Hamas ta amince da shi shine the same ƙudurin da Israel ta kawo a baya. Amma kuma a halin yanzu Hamas, Isra'ila har yanzu bata ba da nata matsayi game da wannan ƙudurin ba.
Farfesa, yanzu shin kana ganin menene takamaimai ya kamata a ce an yi domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a zirin Gaza tunda an iso wannan matakin yanzu?
A babban abu dai yanzu shine a ci gaba da yin ma Isra'ila matsin lamba ta amince da wannan kuduri wanda dama ta taɓa amincewa da shi, ta taɓa kawo shi a baya, wanda Hamas bata amince da shi ba.
Farfesa Yahuza Suleiman Imam, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya kenan, koma da da gafarar da kuka mana na kutsen sauti kafin wannan tattaunawar.
To idan muka nufi Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC na ci gaba da binciken manyan jami'an hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya. EFCC dai na zargin jami'an ne da almundahana da kuɗin da suka kai naira biliyan 50 na aikin hajjin wannan shekara ta 2025. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Manyan jami'an hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya sun bakunci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar, wato EFCC ne, bayan gayyatar su da ta yi domin bin ba'asin zargin da take yi masu na cin hanci da rashawa na maƙudan kuɗaɗen da aka ambata cewa sun kai naira biliyan 50. Jami'an sun hada da kwamishinan kula da tsare-tsare da harkokin kuɗi na hukumar da kuma daraktan kula da harkokin kuɗi, da ma wasu jami'ai da tun farko aka gayyace su. Tun dai hukumar kula da aikin hajjin Najeriya ta fitar da sanarwa akan gayyatan da aka yi wa ma'aikatan nata. Malama Fatima Sanda Usara, darakta ce mai kula da harkokin yaɗa labarai a hukumar alhazan Najeriya.
An gayyaci ma'aikatanmu kuma ana ci gaba da gayyatar ma'aikata bisa dalilai daban-daban. Wasu za a gayyace su domin su ne suke riƙe da alhakin riƙe takardu na wasu bayanai da hukumar EFCC take nema. Wasu za a gayyace su domin akwai abin da ya shige wa EFCC duhu, su zo su yi bayani. Duk bincike ne. Kuma idan sun gama bincikensu, EFCC mun sani takan fitar da bayani akan bincike da suka yi kuma da abin da suka samu. To ƙarin haske da zan maka shine muna jami'anmu muna tare da su, kuma kulli yaumin a lokuta daban-daban akan gayyaci mutane daban-daban su zo su ba da bayani.
Gayyatar dai ta bin ba'asi ta yi tsawo, inda hukumar ta kai ga tsare jami'an kafin su samu kansu. Wannan ne dai karo na biyu a jere inda ma'aikatan hukumar ke fuskantar bincike na zargin cin hanci da rashawa akan abin da ya shafi aikin hajjin da aka gudanar. Domin koda a bara sai da aka gayyaci jami'an nata, abin da ya kai ga sallamar tsohon shugaban hukumar Jalal Arabi. Malam Hassan Sardauna mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Ai an tsaga ne an ga jini. Idan ka duba kamar mahajjatan bara, hukumar aikin haji ta yi almundahana marar daɗi, wadda dalilin haka ne shi shugaban wannan hukumar ya rasa kujeransa. Lalle irin abin a takaici ne a ce hukumar aikin mahajjata na ƙasa sanda aka yi aikin haji aka dawo sai an bincike ta. Lalle hakika irin albasa ba ta yi harin ruwa ba, domin bai kamata a ce ita ta tsintan kanta a irin waɗannan hayaniya da ake samu ba.
Tun kafin wannan gayyata da ya an fuskanci korafe-korafe da zargi na cin hanci da rashawa akan yadda aka gudanar da aikin hajjin na wannan shekara. Ƙungiyar masu jigilar alhazai ta jirgin yawo ta kasance kan gaba wajen waɗannan zarge-zarge. To sai dai Injiniya Mustapha Siti, jigo a ƙungiyoyin da ke shirya aikin hajji a Najeriya, ya ce akwai buƙatar yin taka tsantsan.
Cewar wani abu ya ɓace ba muna musu ba ne, amma EFCC ta yi taka tsantsan da binciken da take yi a wannan hukuma. Domin abin da muka sani shine bita da kulli ya yi yawa a hukumar. Tun kafin a tafi aikin hajji suke ta wannan bita da kullin. Shi yasa ba su huta ba, an dawo suna nan suna wannan fitinar.
A yayin da hukumar mai yaƙi da cin hancin rashawa ta EFCC ta Najeriya ke ci gaba da bincike, bata kai ga bayyana abin da ta gano ba, inda har wannan lokaci lamarin yana a matsayin zargi ne. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriyar bari mu sulale ta mai aduwa mu shiga jamhuriyar Nijar. Hukumomin da ke sulhunta rigingimu tsakanin manoma da makiyaya a Damagaram na jamhuriyar Nijar ɗin sun yi amfani da doka wajen karɓe wasu filayen kiwo da burtalai da manoma suka nome a bana. Matakin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafen makiyaya na mamaye burtalai da manoma suka wato suke ta ƙara ƙaruwa. Daga birnin na Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hammi na ɗauke da ƙarin bayani.
Duka wannan ƙasar wannan ko ina an cinye, sai ka ga talaka kawai iya shibka. Bakin dawan da aka hana mun shekara 50 muna kiwo a nan, amma yanzu sun ciccira shi, sun ciccira shi.
Wasu daga cikin makiyaya masu sanda da ke zirganiya tsakanin jiha da jiha kenan yayin da suke korafi shekaru aru-aru game da matsalar cin iyaka da suke zargin 'yan uwansu manoma da aikatawa.
Korafin da ya samu shiga a ɓangaren gwamnatin mulkin soji tun bayan rusau ɗin da aka gudanar a gidajen miliyoyin kuɗaɗe a Yamai, wanda ya sha bamban da na Damagaram, inda hukumomi a cewar Sarkin Gafa Waziri Hafizu da aka gudanar da aikin ƙwace filayen kiwo daga hannayen manoma a gabansa bayan da har manoman sun kammala aiki.
Fice-fice da ake kafa fice.